A kalmar Larabci asalinta shine al-ikhtira, kirkira, abin da da ba shi nan sai an ka zo da shi, kamar yadda Allah ke cewa badi'us samawati wal ard, wanda yake shi ya kirkiri halittan sammai da kasa baki ɗaya. To amma wannan kalma na bid'a, ina jin wasu suna ɗaukanta suna amfani da ita ba kan hanyarta ba, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisinsa ingantacce yake cewa iyyakum wa muhdathatul umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai na rikan sheku da kirkirar lamurra, saboda duk abin da an ka kirkiro to bid'a ne, dukkan bid'a kuma bata ne, dukkan bata kuma wuta ne. Allah ya kiyaye mu da su cikin wuta. Wannan bid'a, Annabi ya ce kulla bid'atin, dukkan bid'a wai bata ne. To amma malumma na lugha sun ce a'a, ba duka ake nufi ba, akwai duka cikin duka, akwai yanki kuma cikin duka. In an ce duka kenan da rayuwa gaba ɗaya ta tarwatse, ba wanda zai ga aljanna, saboda ba komai muke yi zamanin ga da Annabi yayi ba. Kuma abin mamaki sosai shine in mun koma a wurin maluma na usul, suna ce mana wai duk abin da aka ce maka Annabi bai yi ba, ba dalili ne akan haramta wannan abin ba, in ji malumma na usul. Almajirai ma muke mun san wannan, balantana malummanmu da su wa'annan yan hannun hagu suke ɗaukan wannan dama suna rikita hankula na mutane. Bid'a in ya dace da shari'a, saboda hadisin da na Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wai dukkan abin da yake an kirkiro shi bid'a ne. Akan wannan hadisin da suke amfani da shi. To amma in wannan abin nan yana cikin asali na addini, muna da usul, muna da furu. Abin da yake asali ne na addini, salloli biyar, sallar azhar raka'a huɗu, sai kara ɗaya sai yayi biyar, ka kai kari akan usul kenan. Amma abin da kai kari akan furu shine na filfili, azkarai, in ka kara kayi da niyyar neman lada, kana da lada, ko ba bid'a ne da bata ba. Saboda Annabi Muhammad da kansa sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cikin hadisinsa, ya ce dukkan wanda ya aikata wata sunna wanda ba shi Annabi ya ba, kai da kanka kai, in dai abu mai kyau ne, to kana da lada a kanta. Shi sa wannan ta ishe mu hujja. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.